Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya ma buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka janibi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki janibi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, da ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allah. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, ko zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na kasuwa. Yau dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka janibi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci, ko inda kake sayar da wayoyi, ko shagunanka na tireda insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya, kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki janibi na samun jama'a, kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike sayar da motoci, ko inda kike sayar da wayoyi, ko kuma shagunanki na tireda, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancin ki da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa da kake yin harkar kasuwanci, shagunan tireda ne da kai, a'a supermarket ne da kai, motoci kake sayarwa, wayoyi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, to yi wannan sirrin ka ga buɗi da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, shagunan tireda ne da ke, ko supermarket ne da ke, ko restaurant ne da ke, ko shaddodi kike sayarwa, ko atamfofi kike sayarwa, in dai mutum yana so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to yi amfani da wannan sirrin, mutum zai ga buɗi bi iznillahi ta'ala. Shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, shi namiji a masallaci zai je ya yi shi, mace kuma za ki yi shi ne a ɗakin ki.
Yauwa, namiji a masallaci, mace kuma a ɗakinta. Shi wannan sirrin idan mutum zai yi shi ko mace ko namiji, to ana yin sa ne da safe. Yauwa, misalin ƙarfe 9 shi namiji zai tafi masallaci, a can zai yi, mace kuma za ki yi a ɗakin ki. To ko mace ko namijin idan ƙarfe 9 na safe ya yi, sai mutum ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Kowace raka'a ana karanta Suratul Waqi'a raka'a biyu. Bayan mutum ya yi sallama, to ko mace ko namiji sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to ko mace ko namiji sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun buɗin da ciniki zai ta zuwa mun ba ƙaƙƙautawa. To ko mace ko namiji mutum zai yi wuridinsa ne 7,000 tsawon kwana 3. Yau 7,000, gobe 7,000, jibi 7,000. Yau haka ake yin sa. Yauwa, to a rana ta ukun kwana 3 dama ake, yau mutum ya yi 7,000, gobe 7,000. To jibi rana ta ukun idan mutum ya yi 7,000 ɗin, to dama mutum zai tanadi zabi guda huɗu. Yauwa, da zaran ka gama na ukun ko kin gama na ukun, mutum yana tasowa daga wajen yin addu'a, to sai mutum sai ya zo sai ya yanka, sai ya gasa, sai ya rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace in dai an yi shi yanda muka faɗa za a ga buɗe ne.